Sai mutanen Fir'auna suka ɗauke shi, ala Fir'auna, mutanen annabi Fir'auna. Sai ya ce li yakuna lahum aduwan wa hazana. Sai ya ce wani Fir'auna waccan da aka faɗa ma kanu ya zo. Sai ya ce wani riya, sai ya ce faltaqadu ala Fir'auna li yakuna lahum aduwan wa hazana.
Ɗan riƙe waya, Alhaji Habibu daga Kano, dan na san kana da tambaya akan abin da ya shafi Pi. Dan riƙe waya, za a amsa maka yanzu nan. Yau, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Alhaji Habibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka dai.
To, barka ka dai, kana lafiya?
Ina gaji, alhamdulillah.
To, masha Allah. Yanzu haka muna tare da ɗan gayan Pi ne, kuma na san ba za ka rasa tambayan da za ka yi ba dangane da abin da ya shafi Pi. To kuma kaga kila wani na da irin tambayan naka, sai duniya ta amfanu gaba ɗaya. Na'am.
Eh, wato alhamdulillah. A ni da yake kaga a jiya ka sa ni a kan hanya kuma na soma.
Na'am.
To, na farko dai gaskiya kiran nan da aka yi hira da shi faɗi abin da isa mutane a ba suke jin tsoron abin, ya wayar da kan mutane gaskiya tsakani da Allah. Wannan yan hirar da kuka da ba ta kara ta karya ba, na tura wa mutane da yawa, ta kai ga yanzu sun buɗe. Amma babban tambayar da mutane suke yi, zuwa yaushe ne za su soma cin amfanin gajiyar wannan abu? Tambaya ta ɗaya kenan. Sannan tambaya ta biyu, idan aka da shi wannan Pi ɗin, yaushe wa za a siyar wa da shi misali? Ai kaga misali su ake zai zama wata kadara. To in kadara kana tare da ita, kana so ka san wa za ka siyarwa kuma zuwa yaushe ne za ka siyar da shi. Wannan su ne tambayoyin da mutane suke ta yi. Sai dai kuma maganar wali yana bai da muka yi da kai, ban sani ba yanzu a buɗe ko sai da daddaren.
To insha Allah, za ka iya riƙe waya amsa maka, kila a cikin bayanansa akwai tambayar da za ka yi mishi?
Eh, zan iya riƙe wayar.
To, bismillah.
To, alhamdulillah, kamar yadda dama muna kan bayani ne, to za mu yi shortcutting din wancan bayanin. Kamar yadda ka faɗa, na so a ce dama zan kai kan wannan gabar. To wannan masu wannan project, bayan sun gama kirkiro abin, sun ce suna da aims guda biyu akan shi.
Suna da manufa.
Eh, suna da manufa biyu a kansa: decentralized network da kuma building value. Ma'ana za a kiyaye, ba zai zama cikin sirri zaka na amfani da kuɗin, sannan kuma za a bashi daraja. To wannan suka so su bashi shi ne suka faɗa. To kuma komai ana samun masa da daraja ne da mutane. Shi yasa aka fara neman mutane ko mutane suka karɓa abu. Decentralization kuma aikin su ne, da haka sun yi aikin su. To kuma sai suka ce to sun san cewa tunda sun ce ma kuɗi gashi nan sun baka, to sun san zaka nemi ina zaka kashe. Sai suka ce su za su samar maka da hanyar da zaka kashe shi. Sannan in kana spending din ma kuma ana biyan ka. Da haka shine aka yi Hackathons Day, aka buɗe platform a 2020 zuwa 21 September, aka yi launching hackathons, aka samu masana ƙwararru, aka ce su je su kirkiro wasu abubuwa wanda za a iya spending din Pi akai. Head of marketplace din shine PiChain Mall, wanda sun yi sanarwa insha Allah nan da 25 ga watan nan za su buɗe. Akwai mutanen mai 'yan Najeriya sun shiga, sun yi rijista da su, sun zama vendors, sun daddaura kayan su. Za a yi 25 ga watan nan in Allah ya yarda.
Watan August nan.
Eh, watan August ɗin nan wannan da muke ciki. Eh, insha Allah za su buɗe head of marketplace din gaba ɗaya. Akwai Pi Workforce Pool, su wayannan developers ne wanda in kana kamar ka dan jarida, kana so ka yada wani program ɗinka, zaka tura cikin wannan platform a yada shi a duniya. In kuma kai marubuci ne, zaka rubuta littafi ko wani abu, kai publishing din shi a can, za a karɓi Pi ɗinka a yada ma. Kai ma duk wanda zai ɗau labarin zai biya ka ne da Pi Network. Sannan akwai Pi Barter Mall, ita ma wannan an kirkire ta, ita ma ta kasuwanci ce. Sannan akwai Pi to Go, wannan in kana son yawon duniya zaka buɗe ido, su ma za ka shiga kai rijista da su. Da wannan KYC da aka maka za a samu maka da visa, saboda kai amintaccen mutum ne. An gama shirya maka komai dai. Su suka kawo kuɗin, sannan kuma suka ce da komai da hotel ɗin za ka biya Pi kawai.
Kuɗin jirgin ka da hotel ɗinka
Su za ka biya Pi ɗin, za su je su maka visa ƙasar da kake son zuwa, a nemi hotel ɗin da ya kamata, a tanadan maka da security da komai. To amma duka wannan zai faru ne a cikin wasu lokuta, matakai, a hankali, a hankali, a hankali, dan ba sa gaggawa gaskiya. Kuma duk wanda ya ce zai masa gaggawa, dama sun gaya masa is a long term project, project ne wanda zai ɗau tsawon lokaci. Kuma ya ce this collective contribution of these members, wata haɗin gwiwa ce ta community da su core team ɗin wanda suke ginawa. So da mu muke ƙarfafa project, wannan ma da muke taɓa shine project ɗin.
To ka kaji wannan abin da kake Bayan awa 24.
Wannan abin da kake taɓa shine project ɗin. Yawa, dan yau mu pioneers muka ce mun daina taɓa, to project ɗin rushewa zai. Da mu ake gina wannan taɓa da kake shine ginin project ɗin. Su kuma suna ci gaba da maintaining ɗin server ɗin su, suna kulan ma da duk abubuwan da haka suke iya shigowa su sata na bayanai da sauransu.
Sai dai a cikin bayanin Alhaji Habibu Kano, na ji ya ambaci kaddara. Pi kaddara ce ko kuɗi ce?
Yau Pi yana da fuska biyu: yana iya zama kadara a wurinka, yana iya zama kuma kuɗi.
A wurinka. Amma sauran cryptocurrencies dukansu suna amsa sunan kadara ne a yanzu.
To kai kaji, Alhaji Habibu.
Shi sifa biyu ce da shi, shi kadara ce kuma shi kuɗi ne. Don kana so kamar da shi kadara a yanzu, zaka iya samun wani attajiri ko wani mutum wanda yake so ya mallake shi, sai ku ciniki da shi, duk da su a wannan rules karya doka ne ya baka.
Alfarma, wata tambaya a gurguje karama.
Eh.
Yawwa. Yanzu misali sai mutum ya samu matsala da wayar shi, misali sai zama bai yi ma idan ita hau kawai dora zai akan da ko nasa ya zube, kamar yadda wasu irin wayannan suke.
Ka fahimci tambaya?
Mutum ya wahala sai a zo a ce ya zube kuma.
Eh, idan account din yana nan, wani lokacin akan samu tsautsayi, in ka daɗe baka yi ba, in ka je forgotten password su mai da shi zero. Wani lokacin kuma sai kai dace, kuma sai account din naka ya dawo, sai ka dora daga inda ka tsaya, ko a ranar da aka fara ne ka buɗe. To in kai sa'a an kai forgotten password, za su dama da account ɗinka. In kuma an yi rashin sa'a
To yanzu dai ba tabbas kenan, sai dai ka yi sa'a account yana nan sai.
Eh, in kai sa'a account yana, tunda ai baka mining dama kai ma. Da haka wannan zai iya zama ta'aziri ne, tsoratarwa ce ga mutane. Sannan shi founder din ya ce kar ka wa kowa magiya ya mining, dan ya ce yana sa ran insha Allah, mu muka san insha Allah din, tunda shi kawai zai yi hasashe ne cewa in dai mutum yana da rai a rayuwa, to ko ya so ko ya ki, in dai zai amfani da internet sai ya amfani da Pi, either he like it or not, ta ko ina ne dole zai amfani da shi ne. Don yanzu wannan web3 da ake magana ita ce farkon web3.
To Alhaji Habibu, ka ji.
Eh, amma yana mai kamar suna ganin kuɗin zai yi yawa sosai. A wata suna da tantan ya za a iya samun wannan kuɗaɗen a duniyar intanet ita ta Pi ɗin.
Yawwa.
Maganar miliyan 100 da wani abu.
Maganar kuɗi zai yawa, wannan tunanin bakin mutum ne. Kuɗi yayi yawa, kuɗi yayi yawa, kuɗi yayi yawa, tunanin bakin mutum ne. Saboda wannan maganar kuɗin zai yawa, dala 314, ba 'yan Afirka ne suka kirkiro shi ba. Wata baiwa Allah ce, Doris Yan, mazauniyar China ce kuma 'yar America. Kuma da ta ayyana ta ce ya kamata, tunda an ce cross border payment zai zama, to ya kamata a ce kuɗin a bashi wata daraja wanda idan aka bashi ita zai zauna akan wannan zuwa wani lokaci. Kuma da ta faɗa haka, ba irin mu ne ba kawai za a zauna a proposal kuma sai a koma gida sai a kwanta. Yaƙi take a yanzu haka, take bin 'yan kasuwa wanda suke producing ɗin kaya su karɓi Pi ɗin akan wannan price ɗin. Kuma akalla satin da ya wuce ina jin na ga posting ɗinta, ta yi nasara akan 'yan kasuwa mutum 648 a iya ƙasar China kawai, wanda sun yadda za su ba da kayansu akan wannan price ɗin. Kuma ita ma tana sai da wata waya, don bana jin a Najeriya akwai mai irin wayan nan, ni da mutanen da na sani. Wata irin waya ce, version ɗinta ma wani abun mamaki, ita take saidawa. Ta je ta yi transaction, ta gwada, an karɓi waya biyu a hannunta akan wannan price consensus ɗin, kuma ta yadda ta ba da wayar da kila inda za a saida ta miliyoyi shi akan a mu kuɗin mu na Najeriya. Kuma mu ne muke ganin saboda kuɗin mu ya lalace, bai shi da daraja, muke ganin kuɗin sun yawa.
Alhaji Habibu, mun gode, sai in mun sadu kuma.
To, na gode, na gode, na gode.
Yau aha, Yau domin tambayarsa ba shi kaɗai za ta amfana ba, za ta amfani mutane da yawa.
Sosai.
Wannan ayoyin da ka ja ɗazu, me alakanta da Pi?
Yawwa, to alakanta da Pi
Ne na tarihin Annabi Musa da
yanayin yadda Allah maɗaukakin sarki yake canza abubuwa, yanayin yadda Ubangiji ke canza abubuwa. Ko ya baka labarin abu kaza zai faru, amma zai ce kai haƙuri zuwa lokaci kaza zai tabbatar da abin. A shafin da na ja waccan ayar ta sama, a farkon shafi take. A ƙarshe kuma sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, sai muka dawo da Annabi Musa zuwa ga mahaifiyarsa.
Tun an yi Eh, za a maida mata
Eh, tunda an ce mata alƙawari ba? Eh, sai ya ce kai taqarru ainuha wala tahzan, saboda idanuwanta ta samu nutsuwa, kuma kada ta yi bakin cikin da ya ce kada ta yi bakin ciki. Shine ya ce kai taqarru ainuha wala tahzan, kuma ya ce wali ta'lama anna wa'adallahi haqq, kuma dan ta san cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. To shi yasa na kawo wancan ayoyin, saboda Ubangiji zai ce ma zai ma kaza, amma kuma yana buƙatar ka yi haƙuri, ka yi jinkiri. Tunda bayan ya tashi kuma Annabi Musa din, shi Fir'auna da yake neman sa, shi ya rene shi, ya biya kuɗin shayar da shi, ya ba mahaifiyarsa kariya, kuma ya zo abin da aka ce mai zai halakar da shi din, kuma ya zo ya zama bakin cikin ya zama halakar tasa. Aka rene shi a cikin gidansa da kuɗinsa, ya ba ya kula da mahaifiyarsa da dukkan abin da
To kaga bayanin ka can ka nuna Allah zai ƙarfafa weak
Masu rauni.
To kaga ga Pi ya zo, kuma in ka lura nau'in Pi din, sai ka ga matasa ne masu rauni suka amshe shi.
Eh, masu rauni. Shine dama.
Kaga wato wani juyi ne kawai daga Allah.
Wani juyi ne wanda Ubangiji zai zo, saboda masu kuɗi suka ce za su yi faɗa da wannan, ba za su iya ba. Saboda idan suka ce ma za su yi faɗan, a ƙarshe za su fara faɗan ne, kuma Ubangiji in ya so ya tabbatar zai barar da kai ne, ya kawo ne mai kila ma ɗanka za a sa mai gurbin ka. Tunda ɗanka in ya ga za ka yi yaƙi da shi akan wannan abin zai tabbata, zai so ka mutu wallahi, saboda shi ya samu. Zai so ka mutu saboda shi ya samu. Amma in ka ce to ku to ku matasan bari mu rungume ku, Wakila wata rana nan lokaci kaɗan muna sa ran a ce Dangote ya ce a zo, tunda shi producer ne, siminti a je a bada Pi a ansa, fulawa da sauransu. Alhaji Aminu Alhassan Ɗan Tata, tunda mutanen gari na ne, shi ma ya ce to gashi nan hanyar hanyoyi in za a gina ma gida ko wani abu, zai ansa Pi a matsayin payment. Sannan su Alhaji Abdulsalam Buwa su ma su ce sun karɓa. To wayannan mutum uku a ce su karɓa a ƙasar nan, to duk wani ɗan kasuwa ma zai ce to ya yarda da abin, ya karɓa. Da sauran ƙasashe su ma manya-manyan 'yan kasuwansu ne suke cewa a zo za su ba da wannan abin, su yadda ya zama kuɗi din, tunda gaskiya wanda yake dan kuci ku ba mu haka dan shago.